سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan daura ta shida yau 29 ga watan Shawwal bayan shekarar ta 46 bacin ɗaura 1000, yau 27 ga watan 4 watan Afril shekara 2025. Na aiko da handout ɗin a cikin masu yin WhatsApp, za su duba a yanzu za su gani. Idan mutum ya iya buɗewa, ya shiga sai ya buɗe. Wanda suka sa buɗe-buɗe sai ya buɗewa. Wanda ko ba sa WhatsApp, ina jin malam ya raba muzakira guda biyar. Sati na sama in mun sake haɗuwa za a sake ba da wata insha Allah. First come first serve, wanda ya fara zuwa shi za a fara ba. To Allah saka da alkhairi. Za mu tashi a shafi na 10 a ƙarshen sa, inda malam ke magana akan takrimul um fil Islam, yadda musulunci ya karrama uwa a musulunci. Bacin yadda malam ya kawo hujjoji da nukta ta farko da ta biyu wanda suke magana akan wasu ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa ɗan adam gabaki ɗaya wajen mutunta iyaye da karrama su. Bacin karrama Ubangiji da bauta masa, sai kuma biyayya ga iyaye, wa bil walidaini ihsana. To za mu tashi a na uku. Yace ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ya zo don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce ya rasulullah, ce ya ma'aikin Allah, man ahaqqu nasi bi husni suhbati, wane ne ya fi cancanta da na kyautata masa, ko wane ne ya fi wajaba, ko wane ne aka ɗora mu wajabcin kyautata masa mafi ƙololuwa, ko wane ne zan bashi kyautata mafi daraja a cikin al'umma? Qala sallallahu ce ummuk, ya ce mahaifiyarka. Qala thumma man, ya ce sannan wa? Qala, ya ce ummuk, mahaifiyarka a mataki na biyu. Thumma qala man, sannan sake cewa sannan wa? Qala ummuk, mataki na uku. Wato mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka. Mu Kanawa wala fakra, da muka tashi fassara sai mu ce mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka. Amma shauran gama garin yan Katsinawa ko Sokoto ya ce uwarka, uwarka. Domin a wajen wannan zagi ne. To sai da mutum ya ce mahaifiyarka, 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 ko uwa, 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 wannan ya fi dacewa. Qala thumma man, sannan ce sannan wa? Qala abuk, sannan mahaifinka. Wannan dalilan ba za su ɓuya ba. Allah bayyana mana wasu da hikimomi wanda ya sa lallai aka fifita uwa akan mahaifi, duk da cewa mahaifi ga gudunmuwarsa, shi ya samo uwa, duk nauyi na rayuwa a wuyan sai kai kusan ma uban shi ya kwashe wahalar da uwar take sha, saboda idan ta sha wahala shi zai kawo mata abinci, ta ɗauki nauyin cikin, shi zai kai ta asibiti, ta ɗauki nauyin ciki, shi zai ba ta magani, ta ɗauki nauyin ciki. Idan ba ta da lafiya shi ne ya tsaya a kanta da daddare da safe da yamma tare da cikin, duk wane ne, duk miji. Amma sai ake so a nuna mana wannan hakkin uba daban, ladansa daban, amma wahalar da mahaifiya ta sha ita ce laulayi, zubar da jini, amai, rashin lafiya, wahanan ala wahan, rauni bisa rauni, kurhan kurhan bi ma'ana ba ta so, ba wanda ke sa dora masa irin wannan nauyin a jiki, babu. Ko da ɗan ƙurji ne ya fito a jikinka, irin da suke cewa goro ɗin nan, ko kuma fitsarin jaki ko doki, Allah kiyaye, ya fito a ƙafa. Ko mutumin da yake da irin pimples ɗin nan masu ruwa, in ka taɓa zafi, ko irin ƙurajen damina da suke fitowa ba dama ka taɓa fuskar, tashin hankali. Idan mutum ya ci abinci ya kwanta ya magwas, cikin sa kumbura, babu daɗi. Ko mutum ya ci wani abinci wanda zai kabe-kabe a cikinsa da rasa yadda zai yi, ko mutum ya kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu bai shiga ban ɗaki ba, cikin ya kumbura ko ba dama ya fita, tashin hankali. To ban ta wannan wata halitta ce mai zaman kanta.
Halittar nan motsi take, abinci take sha, tana zuƙe mata jini, tana zuƙe mata ruwa, tana zuƙe mata abinci, sai kuma tana girma. Tabbas akwai iyaye masu raki, akwai masu kuka cewa a cire cikin, sun gaji, da sun san haka cikin yake da ba su yi ba. Aka ce dan kana so ka san darajar ka wajen mata, ba nasi ba ne, ba hadisi ba, masu faɗa ne suke faɗa. In kana so ka san miji ya san matsayinsa wajen matarsa, ya ji ran da za ta haihu. Idan ji tana shi masa albarka, tana kiran sunansa da addu'o'in shiga aljanna, to masha Allah, masha Allah. In ji tana tsine masa, tana zazzagin sa a ranar haihuwa, to matsalarsa kenan da matsayinsa a wajensa. Ala kulli hal, uwa nauyin da ta ɗauka wajen haihuwa da shayarwa 30 shahran, watanni guda 30, ba abu ne na wasa ba. Ta saba shi a baya, ta goya shi, ta ba shi nono, idan tana idansa, za ga yaro da yana shan nono na kallon idan babarsa, ita tana kallonsa da tausayi da ra'fa da rahma. Sai yaro taso da ra'fa da rahma. Yasa ba kasafai ake so a kai yaro a shayar da shi wani gidan ba, sai an duba ya matar take, ya halinta, ya jininta, ya ɗabi'arta, kada je ya shawo wani abu. Yasa Laraba ba kowa suke bawa wato raza'a ba a zamanin jahiliya, sai an san gida, an san daraja, an san kabila. Sai an sallam Allah ya zaba masa gidan ina? Gidan Halimatu Sa'diyya. Kabila ce ta Bani Sa'ad, masu daraja, masu kima, masu halaye masu kyau. Allah ya sa aka tura Annabi sallam wannan gida ya sha nono, sallallahu alaihi wasallam. To haka inda a ce abin ya zo a wannan zamani, muna ba da ayama ana shayarwa, sai ka duba gida, sai ka tantance. Bi ma'ana matar da zaka aura sai an tantance ta, an duba ta. Saboda mace ta fi zuba ɗabi'arta da halayyarta da duk abin da ta gado a jikin ɗa fiye da uba. Uba ɗigo ɗaya zai yi, ita kuwa duk ita ce ta lulluɓe yaron gaba ki ɗaya, sai abin ta ga dama za ta bar shi. To lallai a samu uwa mai albarka, mai alkhairi, sai ta ba da alkhairi da albarka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Malam ya ce fa anta tara, ya ce kaga kana gani, anna Rasulullah sallam ausa bil ummi, ya ba da wasiya game da uwa talata marrat, har sau uku. Yace wa huwa takrimu lil mar'a, wannan karramawa ce da Allah ya mata. Ba a ce a karrama uba ba har sau uku, ba a ce a karrama namiji har sau sai mace uwa. Kuma mace ta hada ita ce uwa, ita ce mata, ita ce ya, ita ce yaya, ita ce kanwa, ita ce yakumbo, ita ce yagwalgwal, ita ce kaka, duk ta haɗo ko ina tana. In kika ce akwai wanda ba taɓa haihuwa ba, na'am, akwai wanda ba taɓa haihuwa ba, taɓa sanin ɗaukar ɗa ba, ba taɓa sanin shayarwa ba, haka za ta koma. To amma nawa ne a cikin 100? Nawa ne? Kaɗan ne. Duk mafi yawan mata in dai ba su mutu ba, insha Allah suka yi aure, suna zama iyaye. To wannan uwar a mutunta ta, a kyautata mata. Zan ɗan faɗi wani abu tunda ba gaggawa muke ba daga cikin karrama uwa. Duk wanda ke da uwarsa a yanzu, mahaifiyarsa a yanzu, lallai in ya koma gida ya je ya mata kiss a goshi, ya tsotse ta a kunci, ya rungume kayansa. Ita uwa ba tana mana ba, ta ɗauki ɗan nan ta jefa shi, ye ta cafo shi, ta rungume shi, ta yi masa kiss a kumatu, tana san ɗansa, ta yi masa haka, ta yi masa haka, tana sa masa hanan so. Ko me yasa ba ma daga sun dare mun fara tafiya shikenan mun watsar da iyaye. Ashe al'adar ɗan adam yana son a haɗa shi jiki da jiki, akwai soyayya, banda kawai ganin fuska da murmushi. A akwai jiki da jiki, akwai alaƙar jiki da jiki. Mu ne Hausa ba mu cika damun kanmu da wannan, amma duk duniya sun haɗu akan cewa jiki da jiki akwai alaƙa, akwai nuna soyayya. Shi yasa za ga ɗa duk iyaye ‘ya'yansu kusa da su yake, imma a haka, imma a saba baya, imma a sa shi a gaba ma, jiki da jikin ma yana kallon babas karewa, irin zanin goyon turawa ɗin. Duk inda za a je suna tafi. Ki tsotse ta a kafarta. In kika ce ai ba addini ba ne, amma kin ga Indiya suna yi, kina kallon Indiya yi zindagi nahi choringe, ko ba ki ganin choringe? Kina gani suna yi ko ba sa yi? Suna baba su kiss a kafa saboda me? Girmama ta. To duk addinin duniya ba addinin da ya nuna girmama uwa kamar addinin Musulunci. Me yasa mu musulmi ba ma yi? Me yasa mu Hausa ba ma yi? Wace ce take zuwa take haɗa baba ta shayi, Mai madara, mai bombita, sai ta bata hannu da hannu, yadda uwa take ba mu abinci muna yara. Mun taɓa kwatanta haka? Kin taɓa zuwa ba ta da haƙori, a yi mata dambun nama, a tattauna mata, ki bata, kina bata ruwa, kina bata dambun naman nan ko na abu dambu dambu, kina jin daɗi, kina yi mata, kina kwatanta abin da ta yi miki kina yarinya? Wane ne yake kwatanta haka? Ba zan manta ba lokacin da mahaifiyarta ba ta da lafiya, tana asibiti, tana iya cin abinci, amma sai ta ce na bata. Har yanzu ina jin daɗin wannan, ta ce na bata, so take na ɗauko na bata da hannuna. Wallahi kuma ta kwana 3 ba Allah ya ɗauki ranta. Allah ya baka wannan damar kwatanta alkhairi. Saboda haka uwa Allah ya bata daraja fiye da kake zato. Addu'ar ta kadai ta ishi mutum a rayuwa, ta ishi mutum albarka a rayuwa. Addu'a ɗaya ta maka, wallahi ta ishi mutum ya ƙara shi rayuwarsa ta duniya cikin alkhairi, ya mutu da kalmar shahada, ya mutu shiga aljanna. Addu'a ɗaya kawai ta masa maganin fitinin rayuwa. Wallahi na sha in na mata aiki sai ta ce da ni, "Allah ya baka masu maka." Ban taɓa ganewa ba, Allah ya baka masu maka. Har sai da na haifi 'ya'ya, in na zo, in na makara, nema na suke, ya aka yi abi bai dawo ba, abi ya makara. Hankalin sai tashi, cikin sa har da mai kuka, ban dawo da wuri. In na zo su bar uwar, zo su rungume ni, mai cire hula na cirewa, mai cire takalmi na cire, mai cire safa na sa. Ƙoƙari ake a kawo min ruwa, abin da na zo da shi a karɓa, so ake aji mai zan ce. In na yi atishawa a ce yarhamukallah, in na yi tari a ce abi sannu. Hankalin suna kaina. Addu'ar uwa, Allah ya baka masu maka, sai maka wanki, sai maka shara. Nan ba cewa ake Malam Siraji, Malam Nasir da Malam Yusuf ce za su yi aure da wuri ba. Manufa aure ta baka, amma addu'ar uwa kana ganin ta. Wallahi wasu abubuwan mun hau kansu, mun zauna, mun tsallake wani ƙaton ramin, addu'ar iyaye ce. Wallahi da ba dan addu'ar su ba da ke Allah da yanzu ba ma. To duk wanda yake da uwa a yanzu ya kula da mahaifiyarsa. Za mu shiga shafi na gaba, shafi na 11. Malam ya ce, Suratul Nisa sura ce ta mata wanda Alƙur'ani ya kawo wannan sura mai daraja, wanda daga Suratul Baqara, bayan Suratul Fatiha, sai Ali Imran, sai Nisa. Ya zo a cikin wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, sallam ya gabatar ma da Suratul Nisa akan Ali Imran. To sura ce mai daraja wacce ta ƙunshi hukunce-hukunce na mata. Ba a ce suratul rijal ba, ba a ce surar mazaje ba, sai suratul Nisa. To shine malam zai mana bayani a taƙaice game da wannan sura, wanda ina jin muna da lokaci da za mu ɗan taɓa wani abu daga ciki. Malamin littafin nan saboda hikimarsa ya yi mana bayani, ya ba da nukta nukta, point point, point number 1, point number 2, haka haka, don mutum ya samu sauƙin riƙewa. Kuma mu amfanin karatunmu, ke mai da'awa, ke mai nasiha, ki riƙe irin wannan. Amfanin irin wannan karatu, idan kika je suna ko biki ko taron mata, ki tashi ki ɗan nasiha, ki riƙe nukta ɗaya. Ba a son lacca awa ɗaya, sai a gaji. Daman suna aka zo, daman taro aka zo, ba dan ke suka taru ba. To ki ɗan sauke wani nauyi da za ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki, ki ɗan haskaka wajen, ki sa matan su koma da hasken addinin musulunci da annuri zuwa gidajen mazajensu, alkhairi ne. To nukta ɗaya kika ɗauko kika riƙe kika fasa ta, alkhairi ne. Shi yasa nake fatan masu littafin nan su samu, masu hand out su buɗe su browsing. Na san data ta yi tsada yanzu, to amma dai a yi ƙoƙari a samu a yi printing. Mu ma insha Allah za mu dinga yi a duk lokacin da za mu zauna insha Allah.
Malam ya ce nukta ta farko, takhsisun nisa'i bi surati fil Qur'an. Allah ya keɓance mata da sura a Qur'ani wanda ba ba maza ba. Yace wa hada dalilun ala takrimil mar'a, wannan dalili ne lallai musulunci ya karrama, ya mutunta, ya kimanta mace, ya kai su matsayin da mu kai mu ba mu san matsayin da Allah kai mu. Sai ran da Allah baka wata mahaifiyar kaga irin yadda take maka, Allah baka wata matar kaga yadda take maka, Allah baka wata yar kaga yadda take maka, ko kanwa ko yaya ko mahaifiyar ta tafi sai ya kumba ta zo ko ya gwalgwal ta kula da kai, za ka gane lallai darajar mace. Ko kuma sai ran da ba sa nan gaba ki ɗaya, ina inna ta rasu, ina yaya wance ta tafi, ina ya kumba, ina ya gwalgwal ba sa nan, an ba kai kaɗai, ba matar da za ka zo ka fashe mata, ka zube mata kukanka, ta tausaya maka, babu. Za ka gane darajar mace. Ko matarka, akwai mazajen da dama ba sa faɗa ne, wallahi zai zo ya fasa idanu, ya fasa kuka a gaban matarsa, ta share masa hawaye, sannan ya fito gaban jama'a ce ni ne na warware matsalar, wallahi ba ta sani ba yi wajen abokansa ya alfahari, bacin matarsa ta bai shawara. Maza nawa ne suke fasa kuka a gaban mata akan matsalar rayuwa, fitintunu sun dame shi, arzikinsa baya ci gaba, an sa masa idanu, suka ce an sa masa hannu yadda suke faɗa, ana ha'intarsa, ana cutarsa, ya rasa da zai abokansa na kusa, wasu ƴan uwansa na jini. Idan ya samu mata mai hankali, mai basira, za ta haɗa su faɗa da abokan ba, mata su haɗa faɗa da danginsa ba, sai ta bashi shawarwari masu amfani. Madalla da irin wannan matar. Yasa idan ka ga shugaba baya abin da ake so, ba shi da uwa ta kirki, ba shi da uba ta kirki, ba shi da mata ta kirki. In ka ga shugaba yana abin arziki, lallai yana da uwa ta kirki, yana da mata ta arziki. To duk abin da yake wani sa'in baya wuce kunnenta, za a zo a gaya mata, ɗanki fa yayi kaza, mijinki fa yayi kaza. In ta san yadda take, ba gyara masa za ta yi, hikima za ta yi ta dada shi kan turba, ba ta bashi ya faɗa cikin rami. Malam ya ce wannan dalili ne lallai an karrama mace. Wa qad tahaddathat as-suratu an umurin hamma, kuma wannan sura ta Nisa'i ta yi magana akan abubuwa masu muhimmanci, ta ta'allaqu bil mar'a, wanda suke da alaka da mace, wal usra, da dangi, family kenan, wad daula, da tsarin daula. Tunda in ka kalli tsarin family, tsarin dangi kamar daula ce, dole akwai head, akwai shugaba, akwai mataimakiya. Wai shugaba mai gida, mataimakiya matarsa, su waye fadawa da masu gadi? Su ne ƴaƴayen da su ake tafiya. Wannan minista na kaza ko kuma shina na kaza, babban ɗan kenan. Za ku ga akwai uban da yake kallon ƴaƴansa sai gane akwai mai amana, ta iya riƙe kuɗi, ita ce minister of finance, kwamishinan tattalin arziki. Ba kwa kuɗinsa sai ya ce wance riƙe. To da in ya ba wa ɗayar ko ɗayan, sai so alawa ko so cingam, ko a nemi kuɗin a rasa. Ba shi cinye ba, amma ya faɗi ba kula da shi, ko a ɗauke. Ita ko san kuɗin baba ne, ta ɓoye kuɗin baba, kuɗin baba, ko ya ɓoye. Akwai ko mai tsafta, in ya sa ɗayansa share ɗakinsa ba tsaya ba, sai ta fi shara, ta fi tsafta. Haka abin yake. To suratul Nisa ta taɓo abin da ke da alaƙa da daula da mulki, wal mujtama, da society, unguwa, yadda za a zauna cikin unguwa da mutane, bambancin addinai, bambancin ƙabilu, kowa da ra'ayinsa, kowa da tunaninsa. Inna mu'azzama surati tatahaddathu an huquqin nisa. Mafi yawan abin da suratul Nisa take magana akai, ta fi magana akan hakkokin mata, hakkokin da Allah ya ɗora lallai a ba su, a kula da su, a ba su wannan haƙƙi. Falidhalika summiyat suratul Nisa. Dan haka ne, saboda mafi yawa ana magana akan haƙƙin mata ne, aka kira surar da suna mai suratul Nisa. Kamar tambayar ki aka yi, me yasa aka kira suratul Nisa da suratul Nisa? Sai ce mafi yawan abin da wannan sura ta yi magana akai, ta fi magana ne akan hakkokin mata, yasa aka ce mata suratul Nisa. Duk da cewa wannan tsari ba a cika kallonsa a koda yaushe ba wajen hukunci ko.
Ba da amsa game da sunan sura. Za mu ga suratul Baqara inda aka ambace ta bai fi ayoyi guda biyar ba ko shida suke magana akan matsala. Amma a cikin suratul Baqara akwai abubuwan da aka yi magana da yawa, sun fi yawa, amma ba a kalle su ba. Ali Imran, shi ma Ali Imran bai fi ayoyi guda biyar ko shida suke magana akan Ali Imran, amma aka samu ta Ali Imran. Shi yasa wani surorin sun fito tauqifiyya ne, wasu kuma tawfiqiyya. Mai tauqifiyya wanda Qur'ani da kansa ya ambaci sunansu, kamar suratul Baqara, Ali Imran, An-Nisa, sallam da kansa ya faɗa, Hud da Yunus da makamantansu. Akwai wanda kuma sahabbai ne suka yi ijtihadi suka raɗa musu suna, al'umma ta karɓa. Malam ce wal muta'ammil, kaga mutumin da yake tunani li hadhihi sura, ga wannan sura mai girma, yara fiha takriman lil mar'a, zai ga lallai Allah ya karrama mace, ya ba mace daraja. Mace mai tsada ce, suka ce mace kamar fragile ce, abu ne kamar gilas. Za ga mutumin da ya saba hawa jirgi yana tafiya, akwai dan wani akwati da ake sawa, dan box za a samu fragile. To su ma su a airport din za su kula da wannan kayan, kada a jefar da shi, zai iya fashewa. Mace kamar gilas take, in ta faɗi kimanta ta faɗi shikenan, da ya a kwashe daidai. Idan kunyan mace ta zube ta tafi, da ya ta dawo. Yasa mace ake so ta riƙe kunyarta, ta riƙe darajarta, ta dinga janyewa, kar ta bayar, ta hana, ta hana, ta yi rowa. Abin da take da shi na hannu ta bayar, amma kimata, darajarta, kunyarta, darajar da Allah da mulkin da Allah ya bata, kar ta bayar, ta dinga riƙewa sai inda Allah ya ce ta bayar, sai ta mutu da kayanta. Amma nawa ne suka fashe an kasa kwashewa? Yan TikTok ɗin nan da yan social media nan duk sun zubar da darajar da kima, kuma ba dama a kwashe. Allah shirye su. Malam ya ce nukta ta biyu, khalaqa Allahu al-mar'a, Allah ya halicci mace min dil'ir rajul, da ƙashin ƙirji na namiji na annabi Adam. Dan ƙwararre haka yake a komaɗe, ba a miƙe yake ba. Ƙashin ƙirji a komaɗe yake, saboda ya kwabarin ya rufe ne, ya rufe huhu, ya rufe zuciya, sannan ƙasansa kuma akwai su hanta da ƙoda, duk wani abu mai amfani ya rufe. Da mutum zai je a buɗe masa yadda Allah ya yi tsarin halittar ciki, zai ƙara sanin girman Ubangiji. Su abubuwan nan masu muhimmanci, manumfashi, saboda in babu numfashi babu rayuwa. Masu hulɗa da jini, in babu jini babu rayuwa, Allah ya rufe su. Aka sa tumbi da hanji su ne a sama. Ga cewa shi ma tumbin in babu abinci matsala, amma kuma babu tumbin akwai numfashi, kana nan da ranka. Babu tumbin, tumbin akwai matsala, akwai jini, akwai rayuwa. Wallahi sai Allah ya sa wani abu giciye ya rufe tsakanin tumbi da hanji, ya rufe su, ya raba su da huhu da hanta da koda da safa, ya rufe su. Ikon Ubangiji. Shi yasa duk abin da ya taɓa numfashin mutum sai ga mutum hankalin sa ya tashi. Masu cin goro, masu shan ƙanƙara, masu hulɗa da ƙura, in dai huhu ya fara taɓuwa to sai da Allah ya. Haka jini in ya fara taɓuwa, hanyar jini mai zuwa zuciya, mutum ya taɓa zuciyarsa ta fara taɓuwa, ciwon zuciya, to sai da Allah ya. Kawai ya fara lissafi, shara kwana nawa, shara wata nawa, sai da Allah yi. Allah ga dama ya mika masa, Allah ga dama ya taƙaita masa. To daga wannan ƙashin da yake kare sama na namiji, alamar cewa ita kuma asalinta daga namiji take. Duk abin da mace ta yi ta kewa ta daga tana nuna alamar ta tana da alaƙa da namiji, imma mahaifinta, imma mijinta, imma yayanta, imma ƙaninta, ina baffanta ko kawunta ko ɗanta, tana da alaƙa da su. Duk inda kewa ta dawo ga darajarta, ga fifikonta, ga komai, sai ga kuma in babu su ba namijin nan ba ta fito ba. Saboda daga cikin ɗaya daga cikin ƙasusuwan namiji aka yi, ɗaya daga ciki kawai aka yi. Haka dole namiji ya kare ta, ya kula da ita, ya kula da lafiyarta, ya kula da jin daɗinta, yana so ko baya so. Wa basta minhuma ar-rijal wan nisa. Ta hanyar su Matan nan da aka halitta na Hawwa ta fito daga cikin ƙashin nan na namiji, shine Annabi Adam. To ta hanyar su biyun nan Allah ya fito da ya bubbugo da mazaje da mataye har muka zo. To wannan ma har muka zo din abin tsoro ne. Tuntuni ake zuwa ana tafiya, mu ma haka muka zo, haka za mu tafi, ba za a canza komai ba. Kar ka taɓa ɗauka, kar ki taɓa ɗauka cewa in kin mutu duniya ta lalace. Sam, wani ma ya ji kan ban mutu ba, haka rayuwa take. Duk mutuwa ta kwana ɗaya kwana biyu shikenan, jimami an gama, a cigaba da rayuwa. Haka ake. Tashi duniya mai ciki, rayuwa ma mai ciki. Ina nan bana nan za a yi. Qala Allah ta'ala, Allah ke cewa ya ayyuhan nas, ya ku jama'ar mutane, ittaqu rabbakum, lalle ku ji tsoron Ubangiji. Ar-rabb, wanda ya rabba mu, ya samar da mu a lokacin da babu mu, sannan ya dinga tarbiyyantar da mu tun muna ƙanana har muka girma, shine ar-rabb allazi yurabbi, mai yin tarbiyya. Kallo aka yi amfani da ar-rabb, ba a ce ittaqu khaliqakum ba, aka ce ar-rabb don ya dace da abin da za a gaya mana. Allazi khalaqakum, saboda shi al-murabbi al-awwal shine yake allazi yakhluqu, mai halitta, shi ke halitta. Ya halicce ku dukkaninku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, rai guda ɗaya ta Annabi Adam. Shi za sai ga wani mutum, masha Allah, Allah ba shi ayaye guda 40 shi kadai. Akwai wani mutum mai ‘ya'ya amma arne ne, na jin a wannan gari a Tanzania yake, matansa 19, ‘ya'yansa 198, jikoki mu ba magana, ‘ya'yan ma ba ya riƙe sunayen, sai littafi. Ba ya riƙe sunan ‘ya'yan, littafi gare shi sai ke ganin sunayen ‘ya'yayen. Matansa 19, ‘ya'yansa 198. To shi ne ake hira da shi, ce yanzu ya ɗan huta tukunna. ‘Ya'yan sai suna tsoro kada baban ya sake dawowa a sake ta zuba ‘ya'ya shi kaɗai. Wannan ma sai ga wani Allah ba shi irin wannan. Min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Daga jikin wannan nafs, wannan ran, Allah ya ci matarsa, abokiyar zamansa, abokiyar hulɗarsa, tace na Hawwa. Wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisa. Allah ya haɗa, ya bubbugo da mazaje, jama'u na mazaje, jama'u na mataye daga wayannan rayuka guda biyu, Annabi Adam da Hawwa. Annabi Adam da Hawwa. To lallai mutum in ya zo duniya ya zama sila ta ci gaban wannan generation, wannan duniyar, wannan duniya ta hayyafa, ya taimaka daidai zai gwargwado. Kar ki ɗauki ra'ayin cewa a ni baturiya ce, abinci ya yi tsada, dala ta tashi, abin sa a baka ma ya aka samu, balantana ka dinga zube yayaye. In ka haifi yayan nan, wace makaranta za ka kai su? Mata gwamnati babu karatu, sai private school, su kuma yanka uba suke, su tsuga kuɗin makaranta, ga uniform mai tsada, ga school fee, ga littattafai, tashin hankali. A ga uba yana makyarkyata, duk ya zama kore shar saboda kuɗin makaranta na private school, ga tsadan man fetur, don ne za a ji mu ɗa ɗaya kawai za mu haifa. A'a, kada a ba wa Allah kayansa, halitta ta Allah ce. Idan aka samu wani dalili na rashin lafiyarki ko rashin lafiyar mai gida, haihuwar in ta zo akwai matsala, sai a dakata. A muddin lafiya kike, lafiya yake, ba wani dalili, kawai abinci ne. Abinci ai ba naki ba ne, na waye? Na Allah ne. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke ce da 'ya'yan nan tun suna ciki. Yanzu sai ga mutane suna binni, tana cin tufaha da yamma, tana da ciki, ana gasa mata hanta da yamma, da safe tana shan wasu abubuwa masu ƙara lafiya. Sai kuma ka tarar da wata mata a ƙauye ba taɓa ganin tufaha ba, balantana hanta, kawai da mame za ta ci da safe, sai ɗan kunu da koko da aka samu, sannan ta shiga daka, ta shiga surfe, ta jawo ruwa, ga ciki. A zo haihuwa, sai ka ga wallahi ɗan ƙauyen nan an tashi digir digir kamar ɗan doki, shi ko ɗan birnin nan kamar abin bulumboti, irin roba roban nan malam, Kai ka ce roba ce, saboda ya sha ice cream da chocolate. Shi wanda ake gani bai ci kayan lafiya ba na zamani ɗin, ya fi lafiya. Wanda ya ci ɗin kuma gashi nan. Sannan ɗan ƙauye ne shi zai noma shinkafa, ya noma masara, ya noma kayan miya, ya turo masa birni ya ci. Shi da baya cin kayan daɗi. Ashe Allah ne yake ba da arziki. Kada tsoron arziki ya hana ki haihuwa, ya mai gida, ka hana matarka haihuwa, ko mai gidan da yake faɗa yake jin ido ya ce zai sake ta, ko kika bari ya shiga akun sai ka ce nasi na alƙur'ani. Ya mai gida, ya uwar gida, idan kina tsoron arziki, Allah ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ku muke ci da ku, ku mazajen, ku iyayen, sannan muke ci da su. Abba Haushe yake cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi. Don ya ga mutum ya tashi ba alat, ba banki, ba sana'a, ya tashi tun safe har dare yana cikin jama'a bai tona abu. Kana cikin dangi, me suke, me amfanin? Kana cikin al'umma unguwa musulmi, me amfanin su? Sun san baka dafa abinci, baka sana'a, su baka. Yanzu ne muka lalace, dan uwantaka ta tafi, ba a tana na kusa. Shi ma mun ba mu iya ba, ni ma bana zuwa sada zumunci sai babu, sai zo tsara muku idanu. Wallahi yau ce, wani mai kawo ka? Yau ce ta kawo ni. Amma yau ce nake lafiya na ki zuwa na gasu. Sai mai imani zai bani, yace kun gan shi, sai da rayuwa ta bugo shi sannan ya fito ya kalle. Haka muke. Amma kamata ya da akwai da babu, da ji da kai ziyara, da sada zumunci. Ba dan a tuna da ni in babu ba. Shine abin da Allah ɗora mu. Mala yake cewa, wa hadhihi al-ayatu, wannan aya da mun karanta, farko aya ce suratul Nisa. Juz'un, wani ɓangare ne min khutbatil haja, wato huduba wanda sallam yake yi, allati kana sallam yabda'u biha khutbata. Sallam ya kasance in zai gabatar da bayani ga wani al'umma yana fara da wannan, yace innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi, ya kawo ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhal ladina amanu taqu rabbakum wa qulu qawlan sadida. Duk irin wannan a kawo khutbatul haja. Sallam yana kawo wannan aya in zai gabatar da magana, yace wa hiya muhimmatun jidda. Wannan aya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a tuna mana asalinmu, asalinmu daga Annabi Adam da Hawwa, wato da babu mu. Ya kai wanda kanka ya cika da arziki, ya cika da mulki, ya cika da jama'a, ya cika da jin daɗi, ya manta da kabari, ya manta da babu. Akwai wani sai shekara shekaru kansa ba ya ciwo, babu ne da babu sauro, babu malaria, ba ciwon kai, ba ciwon haƙori, komai daidai. To wannan aya wa'azi ce gare shi. Shi kuma wanda yake kullum ciwon malaria, kullum typhoid, kullum wani ƙaton abu ƙaba a ciki, subhanallah, yaushe za a yanke, yau ne ko gobe, fargaba. Wannan ayar wa'azi ne gare shi. Kwantar da hankalinka, jiya baka nan, yau kana nan, gobe kuma baka nan. Wala siyama lil mutahaddithin. Wannan aya tana da muhimmanci ga mutumin da yake son ya magana, musamman masu yin wa'azi, masu nasiha, ke gabatar da wannan aya. Ko da ita kika fasa ta, kika yi bayani, ta wadatar, wa'azi ce. Waddu'a, da masu yin wa'azi. Ga ta nan a cikin littafin nan, haddace ta: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wannan ta yi ke wa'azi minti 5 a tashi. Wanda Allah ya sanya masa rabon imani zai je ga musu. Ba kya buƙatar sai kin kawo many pages, many volumes, volume kaza, page kaza, ba a buƙata. Malam yace nukta ta uku, al-muhafazatu ala huquqil yatama min nisa. Saboda karamcin mace, Allah ya karrama mace, ba ci an ba da sura mai sunan mace, ba ci an nuna mana asalinmu daga rai guda ɗaya, sannan aka fitar da uwanmu na Hawwa. Sai aka ce kuma al-muhafazatu, kulawa, ala huquqil yatama min nisa, kulawa da hakkin marayu daga cikin mata. Wato marayun ma gida biyu ne, akwai maraya namiji, akwai maraya mace.
Wacce ta fi zama abin tausayi, abin a kula ita sosai, mareniya mace. Ba uba, aurenta zai zo, ba zai aura? Abin takaici, ta yi ma abokin gaban mahaifinta ne zai aure. Ya aure ta yana dariya, wanda inda mahaifin yana nan da rai sam sai ransa ya fita, ba zai da aura masa. Kalli jarraba ta Ubangiji. Wa zai aure ta? Wa zai kula ita? Ta yi mutum wanda zai gallaza mata, to da ba ganin babanta yana nan, ya hana ta abinci, ya hana ta makwancin da ya dace, ya mata rayuwa ta morewa, ta izgilanci, ta wulaƙanci, wadda ba ta da uba. A bar tausayi. To Allah ya ware ayoyi masu muhimmanci akan irin wannan baiwa Allah. Yasa a ɗan adam waye maraya? Shine wanda rasa uba. A dabbobi wacce ta rasa uwa, akuya ce, tinkiya ce, uwarsu ita ce komai nasu. Wurin tarin suke shan nono, suna shan nono, tana kai su inda za su ci abinci, su ci su ci. Ashe ita ce ga'ida ɗinsu, mai nuna musu yadda za a samu abinci. Shi ko rago ko ɗan bunsuru ta kansa yake, ina ruwansa da 'ya'yan wani, sai tuƙi 'ya'yan ma ya gaba. Amma a mutane uba shi zai fita a daki buhu a bayansa, ya sha rana, ya gumi, sai ma a mangaro shi, sai a jefar da shi, sai ya ƙoƙari ya ƙullo wani abu ya zo ya ba su. Wallahi akwai iyayen da inda za ka je da uban yake ƙoƙari sai ya kawo wa ‘ya'yansa, danginsa, iyalansa abinci a kullum, za ka yi mamaki. Akwai kuma mazaje mugaye, su kwaso da yawa su kawo kaɗan. Akwai wanda kuma babu, ya je ya sha wahala, ya sha wahala, ya kawo babu komai. Sai ce sai haƙuri. Akwai wanda kuma wallahi wahala zai sha da kyar, shi ya ƙi ci ya ba su. Yana ji yana gani yana buƙata, wance ga ɗan abin da na kawo, ku yi haƙuri. Ta ɗan dafa ɗan gari ne. Saura minti 2, mu shi kaɗai ya kawo. Sai za mu karanta wannan aya take magana akan huququl yatama. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Idan kuka ji tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba, ba za ku yi abu daidai ba, fil yatama, akan ƴaƴa mata marayu, kun aure su. Mutum ne aka mutu aka ban masa ‘ya mareniya, shi ne waliyinta, ya kula da ita, ya halatta ya aure ta a shari'ance. Shikenan aka ban masa dukiyarta, ya kula da dukiyar, ya ga dukiyar masha Allah, dukiyar ta yi kyau, kuma ga yarinyar nan ya ba ta abinci, ya ba ta masara da me ake cewa, abin da masu maiƙo, alkama, kumatun ya fito sun tumtumtum, ta yi kyau. Sai yake ganin ya ciyar, ya shayar, sannan ya ba wani aure, sai ga shi ya fi dacewa ya aure. To dai tashi yin auren kuma sai ji tsoron ba zai ba ta sadaki daidai ba, kada ya aure ta hana ta sadaki daidai. Sai Allah ya ce to fankihu ma taba lakum min nisa. Ba zai ba ta sadaki cikakke ba wanda ake ba shauran mateku, to da ganta mareni ya ce akwai dukiyarta a hannunsa, shi sha wahala akan ta, bai bata. In ana ba da 100,000, sai ganin kamar 50,000 zai bata ko 30,000. Sai Allah ce to a'a, kar kai haka, kar ka aure ta ka hana ta hakkinta na sadaki wanda ya dace da ita. In har za ka yi haka, kar ka aure ta, to auri wasu. Fankihu ma taba lakum min nisa, ga suna a waje a bakin titi. Allah ce ma taba, wanda suka muku daidai, suka muku daɗi, suka dace da choices ɗinku. Ɗan adam yana da choice, yasa mata da ba sa gane namiji, ko wasu haka za su aure shi shekara 60 70 su mutu ba su gane namiji ba. Ba kowa ke gane namiji ba, a ta rikici. Wallahi wata da ta san ma namiji yadda yake, ba ta taɓa hana shi yin ƙara aure ba. Wata mata wallahi mijin alfarma ya mata ya aure, ba irin take so, talauci ne yasa ya aure. San baya santa, ba ita yake so ba, amma saboda talaucin yana so ya auren ya rufa kansa asiri, sai aure ta. To ran da ko Allah ba shi kuɗi, sai je dan karo ce yake so. To ashe me miki? Privilege ya miki, daraja ya miki, kuma ya rufa miki asiri, bai taɓa cewa baya son ki ba, sai dai ya nemi wata alfarma ke ba shi dama ya ƙara.
Ta ce a'a, bismillah shigo. Ni da nake da laifi, kada na matsa ka faɗi laifina, nake da aibi, to shigo da ita a zauna lafiya. Wa sallaman taslima suka ce. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Ma taba lakum, wanda suka yi muku daidai, ba suka yi matan ku daidai ba. Yasa ba a so namiji ya auri matar da ta yi matarsa, sai wanda ta yi masa. Idan suka haɗu, matar ta yi wa matarka daidai, ta yi maka daidai, ko ka haɗu to aje. Amma muddin kai ba ta yi maka ba, ta ce ita ni san ba na so, wacce nake so ka aura, to kai hankali, duka za su yi maka. Za su haɗa kai su maka lugudi, lugudan nan na daka na mata, dum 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 dum, shikenan an gama da. Ma taba lakum, ku mazaje, minan nisa, daga mataye, yar dogo doguwa, yar gajere gajera, yar dima dima, yar siririya, yar fara fara, yar baka baka kirin, shi wata kirma yake so. Idan an ɗauke wuta a ƙara duhu a gidan bai damu ba. Duk Allah ba shi kyau. Kar ki taɓa damuwa ke mata gidan. Kuma idan ke ce ta farko kika shigo, ki saddakar, ki miƙa wuya, akwai uku masu zuwa. Kar ki taɓa miƙe ƙafa ki ce ai ni ce. Wannan ƙa'ida ki watsar. Kuma ki ce miji ba ɗan goyo ba, mahaifinki ba, shi ba a goya shi ba, duk watsar da wannan maganar. Muggan mata ne sun kasa auruwa suke sa na cikin gida su fito. Kar ki yadda da wannan gulmar, miji ba ɗan goyo ba ne, wallahi goya shi ake har a rufe kansa, a sa masa hijabi da niƙabi. Wallahi. Ke dai ke baki goya naki ba ne. Za ku auren biyu biyu, wa thulatha, uku uku, wa ruba ko huɗu. Daidai ƙarfin namiji, daidai aljihunsa, daidai capacity ɗinsa, daidai da zai ba su abinci. Bai halatta ba na auri mata biyu ba zan iya ba su abinci ba. Uku ba zan iya ba su hakkin abincinsu ba. Hudu ba zan iya ba su hakkin abincinsu da kula da tarbiyyarsu ba. Bai halatta ba. Ba zan iya ba su hakkinsu na kwanciya ba. Bai halatta ba. Ka auro mace ka mai da ita kamar mai kayan ado? Bai halatta ba. In za ka aure ta baka ba ta hakkinta ba, bari wani wanda zai ba ta hakkinta ya aure ta. Shine sai ka ga wani alhaji mai kuɗi ya je ya dankaro matar da shi ba zai ba ta hakkinta ba, sai dai ba ta abinci. Ga wani mai gadi can yana noma, zai ba ta hakkinta, ya ƙi bashi. Shine Hong Kong, shine America, shine ina ne, baya zama. Matan ta dinga damuwa, hakkinta ba a bata ba, mai gida baya kusa. Wannan bai halatta ba. Kamar da yake mutane suna son kansu da yawa, Allah ya shirya mana. Allah ce fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron kuma yin ba za ku iya adalci a cikin su wayannan guda hudun ba, ko guda uku ko guda biyu, to tsaya da ɗaya, fa wahida, riƙe ɗaya. Muddin za ka zo ka auri mata biyu, za ka so za ka dinga zuwa da baƙar leda, ɗaya babba ɗaya ƙarama. In ka zo ɗakin ta farko, ita ce amaryar, sai ka jefa ledar babbar a ciki, sai ka yo gaba ɗakin uwar gida kenan da wata ƙaramar leda, salamu alaikum, da abin da na kawo. Wannan ba ya dace ba, bai halatta ba. Kamar da ko Bahaushe yake, ya samu ɗakin amarya ya dire mata buhu guda ɗaya, ya samu uwar gida ya dire mata buhu guda ɗaya, ga 'ya'yanta guda bakwai, ya ce ai in naku ya ƙare za a so muku ne. A'a, wannan tsari ne na mugunta. Haka suke yi, eh, in naku ya ƙare za a so wani, sai naku ya ƙare sai ce amarya ta samu. Shikenan an maida uwar gida ƙarƙashin wa? Amarya. Ko malam Bahaushe, in dai matekunka ba ilimin addini gare su da tsoron Allah, in dai ka kaskantar da uwar gidanka a gaban amarya, amarya ta dinga taka take. To shi kuma gida na hakika bai kamata ya haka. In kana son gidanka ya lafiya, lallai uwar gida da Allah ya fara haka ba ta sarautar ta. Ba maganar za a shiga mota, ai ran da daren ki ne ke ce a gaba, ran da ba danki kuma ba, a'a, uwar gida ita ce a gaba kullum. Amarya tana baya. Ran da ba za a je da uwar gida ba, to ke amarya shiga gaba. Na gaba kullum shine na gaba, na baya kuma yana bin sa. Ba zan ce na baya shine na baya ba, a'a, wannan Hausa ba ta ba. Na baya yana bin nawa? Na gaba. Fawahida, aure ɗaya. Abin da ka samu ba ta, abin da za ka iya yi mata. In ma ɗayar ba za ka iya aurenta ba, an wa malakat aymanukum, samu ku yanga sadaka, kana da baiwa, to ma malakat aymanukum, wanda hannu ku ya mallaka, baiwa ta ce. Tunda in ka auri baiwa, ka zauna da ita tana baiwa, baka yanta ta ba, To da in ka yanta ta zama ya, za ka bata hakkin ya, za ka bata sadakin ya. In ku baiwa ce, a'a, ba ta kai wannan darajar ba. To ɗanka kuma zai fito ne a siffar bawa saboda babarsa. Shi yasa mutane ba sa son su yi sadaka da baiwa saboda ɗansu da darajarsa da ƙimarsa. Kuma a duk lokacin da suka yanta ta, suka aure ta, ta zama ya, ko ba ka da kuɗin da za ka mata abin da ya wajaba aiwa ya. A ganin ma matsala ce. Zalika adna Allah ta'ulu. Wannan shine yafi dacewa dan kada ku yi zalunci, dan kada ku wuce gona da iri, kar ku yawaita iyalai ku kasa ba su haƙƙin. Haka mutum ya dinga haihuwar ƴaƴaye yana dire su a bakin titi, ƴaƴa suna lokowa bakin, suna tsallaka titi, suna fitina, su girma su addabi mutanen unguwa, su ne shaye-shaye, su ne kaza. Annan uban ya yi hankali. In aka dinga shari'a da shira na gobe kiyama, ba san ran da za a tsare hakkin matar, hakkin ƴaƴan da ya tattauye, hakkin ƴan unguwa, ya fito musu da annoba a unguwarsu. Lokaci yayi, sai za mu tsaya ne insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗora a shafi na sati na sama kenan, a shafi na 12 insha Allah. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.